Maza da mata, ga Anti Bebi ta zo a rediyon Aminci da shirin sirrin mata, a rediyon Aminci shirin gyaran mata. Ina maza, ku ƙara so kuma za ku fahimta. Ga Anti Bebi ta zo ta mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Ka taimake ni Allah, kai ne kake da komai, baka zuwa da matsala sai ka yi maganin ta. Ina nufin kirawo maza su zo da mata su samu Anti Baby su durkusa gabanta. Anti Baby ta fahimto yadda za a saita mata, har ma mazan a gyara su cikin kyawun fahimta. Allah dubun salati ga shugaba garanti da yar sana na fati, uwa ta alibaiti, matar Ali sarauniya kyakkyawa mai tsafta.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
So uwar gida, ki kamo Aminci Rediyon ki mita 103.9 ki murɗo 103.9 FM ki lalibe mu, to Anti Bebi na nan da ilimin da ta dado. Tuyan da za ki riri ta miji ya riga yabanki, shirin zai sake hanya, ke dai kawai ki murɗo. Ba guru ba laya, kullum sai soyayya, kyakkyawar halayya, sama babu hamayya. In kika ɗauki shawarwarin sai kin tsere wa mata.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Shirin sirrin mata riba ce a gare ki, zai gyara tsarukanki, za ki kyauta ladabinki. Duk yanda za ki gyara jiki ciki da wajenki, da kwalliya da kamshi a dinga sha'awarki. In dai mace sunanki to dole ne ki dage, gyaran jikinki shine zai kara martabarki. Shirin sirrin mata, duk wata harkar mata, mata kun san gata, ku kunno kun huta. Aminci Rediyo ne gida gatan mata.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Ga Anti Bebi ta zo.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar farin jini mai albarka, wato Sirrin Mata. Kamar kowane mako, ni ce mai gabatar da wannan shiri, Umma Suleiman Sha'ibu 'yan awaki, Anti Baby, tare da mai taimaka min Hajiya Badi'a Abubakar Nu. Hajiya Badi'a.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum.
To, yan uwana mata, ya muka same ku? Ya kuma wannan yanayi na sanyi? Da fatan ana nan ana kula da kai kuma ana kula da yara, saboda gaskiya nan yanayin dole masu ƙananan yara sai kuma mai da hankali wajen kula da su ta ɓangaren wasa da ruwa. Idan yaro baran kuna da yara ƙanana masu rarrafe ko masu tafiya shekara 3, 2 zuwa sama, a ringa kula da su. Ko kina wanki ko kina wani aiki na ruwa ko wanke-wanke, kar ki bari yaron ki ya ringa fitowa yana shiga. Kuma sannan ku kasance koyaushe yaran ku kawunan su da hulunan sanyi, saboda wani lokacin yaro yana rigima yana cewa sai ka bar shi ko yayi wannan abun, kuna cewa kuna rabuwa da su saboda so, ko kuma kuna gudun kukan yaran ku, to ku sani ƙaramin abu ne yake zama babba. Daga haka idan aka je aka samu matsala ta pneumonia ko ta wani ciwo da zai haifar wanda larurar sanyin take haifarwa, sai ku za ku fi kowa tashin hankali. Barin ma masu yi mana complain su ce mazajen ba ruwansu da larurar ciwon su da ta 'ya'yansu. Kin ga idan kika samu matsala ko ɗanki ba shi da lafiya, ba wanda ya fi ki shiga damuwa. Har gwandama wa'inda mazajen suke tsaye akan su da 'ya'yan nasu, shi ma duk da haka dai ba haka ake so ba. Domin ku ana cewa lafiya uwar jiki, idan lafiya ta samu sai a ci alhamdulillah, domin lafiya ci gaba da komai. Duk kuɗinka idan kana da baka da lafiya, to wannan ya zama babu shi. Duk wani abu da kake takama da shi idan ba lafiya, to wani abun fa ya zama kusan me ake cewa ne da shi da babu duk ɗaya, baka da wata takama da alfahari da ta wuce ta lafiya. Saboda haka sai mu ci Allah ya ƙara mana lafiya baki ɗaya, Allah ka samu dace. To yan wana mata, ya muka ji kuma da haƙurin zama da mazajen namu? Da fatan ana nan ana haƙurin zama da su, kuma ana ci gaba da yin biyayya a gare su.
Kuma ana ci gaba da yin duk abin da muke faɗa muke cewa a yi musu. Ko da mijinki yana yi miki ko kuma ba kya jin daɗin zama da shi, ke ki ci gaba da mai kyautata masa, Allah yana tare da ke, ki ci gaba da kyautata masa. Domin idan kina kyautata masa Allah ya sani, kuma na san Allah ba zai barki haka ba. Ko kuma mazaje, dan Allah dan Annabi ku kasance adalai, masu kula da haƙƙin matansu, masu kula da damuwarsu. Ku sani shi aure duk wanda ya cuta a tsakanin miji da mata, Allah yana gani kuma yana ji. Kuma sannan wataran idan mutum ya kasance ko ba bayan baran ɗayan, idan ba rabuwa da mutuwa, Allah yana jarabtar ɗaya lokacin da ɗayan baya nan. Ba ka sanin ranar ɗayanka sai ranar da ɗayan Allah ya raba ka da shi. Saboda haka kakwai fatan wannan ranar ta zo, ko kuma ranar da ido zai rufe ana ina ma wane yana nan, ko da ku a ce ina ma yana nan, roƙe shi gafara abin da ne masa a baya. Da Allah da Annabi, daga mazan har baya, mai ƙoƙarin gyara zukatanmu, mai ƙoƙarin gyara halayenmu, mai ƙoƙarin kyautatawa junanmu, mai ƙoƙarin kyautatawa junanmu da kuma cuɗanyar junanmu cikin zama na kyautatawa, inda za mu kasance koyaushe muna mararin junanmu. In mijinki ya fita kasuwa ko ya fita ofis, ya fita nemo miki abin da zai baki kici, ya kasance kina ta Allah Allah ya dawo, baki da wani buri da ya kasance ki ga kina farin cikin ki kasance tare da shi. Ba baran yanzu auren da ya zama wani iri ba, miji ma har Allah Allah ke fita ko kya sa yaya saboda hauragiyar mazajen. Wata matar da yawa mata ma ba zan ce guda ɗaya ba, suna yawan cewar su sun fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali idan mazajen suka sa takalman suka fice suka bar musu gidan. To kun ga wannan me kenan? Kafin mu nisa bari mu ɗan yi wannan zance na cikin hikima. Aure nasibi ne, saki zaɓinka ne, haihuwa nasibi ne, tarbiyya zaɓinka ne. Kuna ji fa? Kasancewar mutane a tare da kai nasibi ne, kulawa da su zaɓinka ne. Ba ko ba ke samun nasibi ba, so kada ka yi wasa wajen aiwatar da zaɓi mai kyau. Mayafin wata yarinya ya fada a asibiti, kanta ya bayyana ba gashi. Mutane suka hau dariya suna mata habaici da cewa ashe tuntume man ɗan kwali ne, hannunta na raba, idanunta na zub da hawaye. Ta sunkuya ɗaukan mayafin tana cewa menene laifina? Dan Allah ya jarrabe ni da ciwon jeji, ya tafi min da gashi na. Sau da yawa idan ka san dalilin wasu na yin kuskure, sai ka ji kunyar hukuncinka a kansu. To wannan hannunka mai sanda nake faga ma'auratan, ko wani zai bata wani, wani lokacin uzuri yana da daɗi.
Ya fi komai ma daɗi.
Idan wani yau wani ba daidai ba, kakai saurin yanke mahukunci, saboda baka san dalilin sa na yin wani abun ba. Wani abun ma cikin rashin sani, wani kuma yayi ne kuskuren ta wani dalili. Amma ba saurin yanke hukunci ba. Kamar yadda aka ce wani yaro bai da ƙoƙari a makaranta, wata rana ya je kabarin mamansa yana kuka, yana cewa ki zo ki gaya ma malaminmu kin mutu. Yaron fa cikin kuka, cikin raurawan murya, kullum sai ya doke ni a gaban ɗalibai yana cewa mamarka ballagaza ce, ba ta kula da kai, ka daina faɗin abin da baka da masaniya a kai. Shi wannan yaron kullum sai ya je ya ce ya je kabarin yana kuka yana ki zo ki gaya malamin mu cewar kin mutu, da kullum zai ringa ce miki ballagaza, baba ka bata kula da kai. Kuma kun ga wannan labarin shi ma abin tausayi ne. Kuma ka sani wasu maganganun suna kisa, abin da ake nufi baki shi ke yanka wuya. Kun ga wannan yaron shi malamin bai san mahaifiyarsa ta rasu ba, amma kullum gori yake uwarsa ba ta kula da shi, ba ta da hankali, ballagaza, ba ta kula da karatunsa. Wanda shi yaron maraya ne, wata ma ba a san halin wanda yake ba. An samu an sa shi a makaranta, maimakon malamin ya mai da hankali ya mai gashi ya tafi yaron kankan ya tafi kabarin mahaifiyar, amma ga abin da yake ci. Wannan ma kukan kurciya ne. Dan uwan Imam, rashin lafiya ba a jiki kawai ya tsaya ba, har a ɗabi'u. So idan ka ga mai mummunan ɗabi'a, ka roƙa masa lafiya a wurin Allah, ka kuma gode ma Allah da ya shafa maka lafiya. Dalilin da ke haddasa fitina, raba kan mutane da bakanta zuciya shine ɗaukan magana daga nan zuwa can. Ka kasance kurma, bebe, makaho, sai ka zauna lafiya da jama'a. Abin mamaki, na ga wanda zai ma kansa uzuri akan komai, amma ba zai yi wa mutane akan abu guda ba. Aka ce tufafi na iya susuta abin da ke jikin mutum, amma aibin da ke ran mutum maganar farko ke fallasa shi. Kun ji fa? Allah masani, Allah ka ganar da mu, Allah ka sa mu dace, Allah ka gyara mana halayenmu, Allah ka raba mu da yin mummunar zato. Duk abin da zai zo mana, Allah ya sa mu kasance masu karɓar uzuri kuma masu yi wa abin nan uzuri. To yau ɗan uwana mata, ga ni gare ku, na zo da wani maudu'i ko kuma in ce wani sabon topic a kan ku.
Wannan ko maudu'in ba wani abu ba ne, shine akan maganar maƙwabtaka, zaman maƙwabtaka yanda yake kasancewa a tsakanin gidaje. Baran ma na mata, matan ma yawanci yaran amare ko wanda suka fara girma, amma ya fi yiwuwa daga yawancin yara, inda za ku ga yawancin mata yanzu ba sa da kamewa a cikin gidajensu. Sukan kasance daga nan gidan wannan a shiga gidan wannan. Wata yarinyar ma sai ku ga bakin da mijinta ya ce, ta ce wa mijinta a da lafiya ya fita, to fa ba ta da matsuguni. In ta fito ta shiga nan gidan ta yi awa ɗaya, ta gama kuskus ɗinta, ta gama baje sirrinta da namijinta, ta gama faɗa da abin da yake, ita ma inda ta shiga aka gama mata maganar gaba ɗaya da nata da namiji, in ta tashi kuma sai ta ɗora gidan na gaba. Hajiya Badi'a, ko ba haka abin yake faruwa ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To sannan yau in kika shiga nan, ke kuma gobe ta shigo gidanki ne. Kuma sannan a tsakanin su gaba ɗayan su wannan shige-shigen gidajen makwatan da ake fa ba zaman Allah da Annaba ake yi ba.
Ba na Allah ba ne.
Yawanci irin wannan zama ana samun gulmammaki da ƙananan maganganu.
Gaskiya.
Sannan me kike ci a gida da kuma wani irin zane yake sa kuma me gidanki yake miki, ko kuma ke kina zaune da su da zuciya ɗaya, su kuma nan ana ta miki habaici, ko kuma sai kin je kin faɗa a ce kin fiye ƙarya, san a sani ne da ke da sauranki. Shi yasa ne tunani na gabar mu zo da wannan maganar da Allah da Annabi. Ina kira a gare ku kasance masu kamewa akan zama da na maƙotaka. Na samu matsaloli irin wannan, an sha yi mu maganganu, wani abun ma ni jiyau ce ba ganau ba. Diyan da aka ce ke mace ce, to fa an san ki da kamewa. Diyan da aka ce da kamewa, ki zauna a mahallinki. Idan maƙotanki ne, ki kasance da su kina mu'amala mai kyau ta gari, saboda dama Annabi ma ya faɗi haƙƙin maƙotaka. An ce gida biyar na hannun dama, 40 daga hannun damanka da hagunka, da gabanka da bayanka. Ka kula da su, ka yi musu gaisuwar mutuwa, ka yi musu ta haihuwa, da abin alheri ko na jajantawa in ya samu a yi musu, a gaisa da su kuma a zauna da su cikin aminci. To amma kai ya kasance koyaushe ki zama ke ce ballagazar gurin ku, kuma koyaushe ke kinan tiri-tiri kina nan kina can. Ya kamata a ce kin zama mace mai aji, mai kamun kai. Duk da idan wasu da yawa matan suka kasance haka, sai kiga kuma wasu suna yi, su kuma sauran makwatan suna yi da ke, suna cewa kin fiye isa, kin fiye gani kike kin fi kowa da sauransu. Saboda haka ki san irin mu'amalar da ya kamata ki yi, ba yabo ba fallasa. Kuma akwai waɗanda da yawa yawan su mazajen su ba sa so, wasu ma ba da yaddan mijin su suke irin wannan shige-shigen ba, amma za ki ga in sun tashin suna yi. Da yawa aure yana mutuwa akan irin wannan abubuwan na haƙƙin maƙotakar, ko kuma irin na shiga maƙotakar, ko kuma shiga maƙota ɗin. Saboda haka nake kira a gare ku da Allah da Annabu dan Annabi, masu irin wannan halin su yi haƙuri su zauna inda Allah ya ajiye su. Idan aka ce maƙotanki, ko kin ji labari a gidanku ko a layinku ko a kusa da gidanki, ko da ya kai gida 10 tsakani da ke, kika ji an yi haihuwa ko an yi rasuwa, ko ba a gaya miki ba ko ba a gayyace ki ba, barka ta Allah iraya, ki tashi ki je ki jajanta ko ki yi munna. Wannan abu ne mai kyau, ko ba haka ba ne, Hajiya Badi'a?
Gaskiya ne.
Idan abin jaje ne, ki je ki yi jaje.
In na murna ne, a je a yi murna.
Hasafi Ba za a ce za a hana ka kawance da sa'o'inka ko kuma na kusa da kai ba, amma a ce irin haɗuwar za a ɗauki wata ɗaya, wata biyu, in an haɗa a gaisa. Idan kuma ta kama za a yi a waya, ga wayoyi nan sun yawa, kwana biyu ya kike. Idan kuma masu ɗan chatin ɗin nan ne, shi ma ba kullum kullum a yi ta maganganu ana menene ba, da ƙwaya sirrin miji da halin da ake ciki.
Gaskiya.
Ko kuma wasu makotakan an haɗu ba abin da ake sai haɗa yawon zuwa gidan malamai, zo raka ki, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Eh, gidan malamai, ni kin ga kaza kaza, ke bayye miki kaza, iya ni wani malami da samu kaza kaza kaza, shikenan zo raka ki, abin da bata sai ta koya mata.
Gaskiya.
Da Allah da Annabi, masu irin wannan su kiyaye. Ina da wani babban magana game da wani, amma ina ganin wata ta kira ta gaya min kare ba zai ci ba, amma saboda yanayin sirri da abu ba zai yi ba. Kuma na yi alkawari yau akwai wayoyin ne muna da su sun fi guda 1000 na saƙonni da na ce za a faɗa. Ina da saƙonni da yawa da na ce za a faɗa, amma zancen haƙƙin maƙotakan nan ma akwai abubuwa da yawa su ma da nake ganin ya dace mu ɗora a kai. Eh, akwai wacce take keɓance kanta, wani labarin maƙotaka da na ji. Wata mata ce ta shiga gidan wata, da ta shiga gidan wata suka gaisa ta fito. Tana fitowa suka sha hirarsu suka fito. Da suka fito, tana fitowa ba a jima ba sai yaron ɗaya irin ya fara ciwon fara ɗayan nan, far far far, sai ya faɗi. Da ya faɗi ana zuwa asibiti sai ya rasu. Da ya rasu, aiko tana gaya ɗaya maƙotariyar, sai aka ce ai mai ya ci.
Ka ji bala'i.
Wata shiga gidan wa ita ta kama kurwar.
Ka ji masu.
Gaba ɗaya matan layin sai suka haɗe mata kai, suka ce wai tana shiga gidan wance Ta kama ta Eh, ta kama irin dai zantuttuka, sai aka ce ta cinye mata kurwa, ta kama ta camfi.
Ta cinye mata ɗa. Camfi.
To akwai wani zance irin wayannan abubuwan in kika ji su, akwai wacce ita kuma tana shiga gidan wata ta fito ba ta fidda ɓarawo.
Kin ga na shiga ban ɗauka ba, ai ba ta fidda ɓarawo.
Wani lokacin idan kika shiga ko abu kika yi ko abu kika canja ko kika yi abu, sai a ce dan kin ga waccan ta yi ne kika yi. Dan haka da Allah a kiyaye kuma a kula. Lokacin na yau mun dan shigo a latti, mun dan samu tsaiko ne akan hanya. Ina ganin bari mu dan yi wannan kafin mu dora. Da Allah da Annabi, kafin mu ci gaba, masu idan na ba da abu su ringa cewa a maimaita musu nan, kullum ina yin wannan bayani, a ringa kula. Idan na ba da abu ku ringa rubutawa ko ku ringa rikodin. Ba zai yiwu ba lokacin namu, duk da gashi dai ana ba mu cikakken lokaci har na awa ɗaya, amma lokacin namu kun san sai a hankali. Dole tilas, tunda abubuwan namu da yawa, ga amsa tambayoyi, ga buɗe waya, ga yin bayani, to fa ba zai yi ba a ce wai koyaushe kuma za a ringa faɗar abu sau biyu sau uku, ba zai yiwu ba. Kuma masu kira na nima kuma ba ƙarfe ba ce. Da Allah a kiyaye. To amfanin kirfat aka ce, eh, zan faɗa amfanin kirfat kafin mu ɗora. Amfanin kirfat da man kirfat jikin ɗan adam. Kowa dai ya san kirfat. Hajiya Badi'a, me ma suke cewa kirfat da Hausa?
Wallahi na manta sunanta.
Ai kirfat ɗin da ita ce kirfat da Hausa ko?
Ita ce ta Hausa.
Da Turanci ne suke ce mata Cinnamon.
cinnamon ko?
Eh, amma yawanci kirfat ɗin ake cewa. Ice ne da ake samunsa, shine wani mai ƙanshi, ana yin shayi da shi, kuma yawanci ana son shi a magunguna kala-kala.
Wasu sa a nama.
Ana yin pepper soup, ana sa abinci, yawanci girkin Larabawa da shi. Wasu kuma yanzu ma da kai yawa yanzu za a yi irin su fried rice ko girkuna, ana dan sassaka shi, ana yanka shi gutsi-gutsi, ana saka shi.
Ana sa.
Shi kadai in ana tauna shi ana ci, yana da wani irin kamshi mai daɗi. Yana ma maganin warin baki idan ana tauna shi shi kadai, dan ƙanshinsa yana kamawa a baki. Kirfat wani ice ne da ake samun sa a ƙasashe daban-daban, musamman ma a ƙasar Egypt da wasu ƙasashe na Larabawa da Turawa. Kirfat da Turanci ana kiransa cinnamon, kuma ya kasu kashi biyu. Akwai Ceylon cinnamon da kuma Cassia cinnamon. Masana kimiyya a ƙasar America masu bincike akan abinci ɗan adam, wato American Human Nutrition Research Center, sun yi bincike game da amfanin man kirfat a jikin ɗan adam. Amna Cassian cinnamon shine mafi yawancin ake amfani da shi, kuma shi aka fi siyarwa a shagunan sayar da magungunan musulunci da kuma magungunan sayar da kayan abinci. Ta yaya ake haɗa man kirfat? Yanda ake haɗa man kirfat shine za a je a siyo icen na kirfat, wato cinnamon, ba da kakke ba, kamar guda uku ko huɗu, wato itatuwan dogaye haka, za ku gansu yan dogaye sumul sumul haka suke. In kuka je Islamic chemist haka za ku iya samun su.
Ko gun masu kayan ƙamshi.
Eh, ko guda huɗu. Sai a saka su a cikin wani kwano ko wani filas haka, abu dai wanda zai rufu sosai. Idan an saka, sai a zuba man zaitun a ciki, amma original mai kyau din, a bar shi har tsawon sati 2 ko 3 a haka, kowace rana a dan motsa shi. Idan a filas aka sa aka kulle, to kowace rana sai a ɗau filas ɗin a girgiza, ba wai a buɗe ba. Bayan sati 2 ko 3 sai a cire icen da yake cikin man na zaitun. To wannan man zaitun ɗin da aka saka kirfat ɗin ya kamar sati 3 ko 2 a ciki, ya riga ya zama man cinnamon. To wannan man ya tashi daga man zaitun ya koma man kirfat, da shi ake amfani. Ga yadda ake amfani da shi. Ana amfani da man kirfat domin magance ciwon gaɓoɓi. Duk sanda za a kwanta a shafa duka jiki da man na kirfat, sannan kuma a sha cokali 2. Haka ma bayan an tashi daga bacci a shafa jiki tsawon sati 2, in Allah ya da za a samu sauƙi. A bincike dai an gano cewa shan man kirfat yana daidaita siga da jikin ɗan adam ke amfani da shi. Haka kuma man kirfat na inganta tare kuma da ƙarfafa aikin mafitsara. Haka kuma man na kashe ƙwayoyin cutar da suke cikin bututun mafitsara. Man kirfat har wa yau yana magance cutar fungal tare da kuma da magance ƙwayoyin cuta na candidas da ke damun 'ya'ya mata, to irin kamar su ƙaiƙayin gaba ɗin nan, Ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Sinadaran da ke kunshe cikin man kirfat yana kashe haɗarin cutar HIV da kuma kashe cutar daji kansa. Man Kirfat na daidaita al'ada da ta rikice tare da kuma da magance yawaita gudanar jini, haka kuma yana magance fitar farin ruwa da mata ke fama da shi. Man kirfat na ƙara ƙarfin mazakutar ɗa namiji tare kuma da tartsowa mata da ni'ima, wato fito sa na yawan ni'imar mata. Haka kuma man na kirfat na kariya daga ciwukan da ake ɗauka ta jima'i. Bincike ya nuna man kirfat na ɗauke da sinadarin da ke warkar da rauni, haka kuma man kirfat yana buɗe ƙwaƙwalwa tare da saka daddaɗan bacci. Man kirfat na maganin amosanin gabbai tare kuma da matsananciyar mura ko tari. Ana zuba cokali 2 na man kirfat a cikin ruwan zafi a riƙa sha kafin a ci komai domin rage ƙiba. Mata masu matsalar rikicin al'ada za su sha man kirfat cokali 3 sau 3 tsawon sati 2. Yana saita jinin al'ada tare da kariya daga ciwon ciki a lokacin al'adar. Domin kariya daga cututtukan da ake ɗauka ta hanyar jima'i, ana iya shan cokali 3 na man kirfat tare da shafa man al'aurar da namiji.